Ba rana dai da manzo Allah ya bayani on the 12 aka haife ni. Wanda duka ya ce akwai hadisi da ya tabbatar on the 12 aka haifi manzon Allah, bawan Allah, na gama ka da Allah, fito ka kawo dalili. Ka ce an kaza an rasulillah, an kaza, an kaza, an kaza, an kaza, an kaza an rasulillah.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce ranan Rabiul Awwal na da kwana 12 ka haife ni, bashi. Kai bayan Allah, batun haifan manzo Allah ma bai taso ba. An haife shi da shekara 40 ma ba a san ya lamarin shi yake ba. She bayan shekara 40 aka gano ba annabi ne. Sannan aka koma ana nazari, tunda ba annabi ne, a koma ana nazari ya rayuwar sa yake. Sai aka tabbatar Litinin ya fito bakin manzo Allah, Rabiul Awwal bai fito bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kaka bayan Allah, zan tambaye ku ko zan gaya muku, bayan na gaya muku in tambaye su. Rabiul Awwal na wurin manzo Allah kuka je ku wurin maluman tarihi, kwana nawa ne? Ba shi. Abu guda kurun muka sani, ranar Litini. Manzo Allah ya tabbatar haihuwa na ranar Litini ne. Kanka bayan Allah, hatta datin haifuwan Annabi Muhammad ba hadisi ko aya da ya tabbatar. Kaga in dai datin haifuwan Annabi Muhammad manzo Allah bai bayanin sa ba, ashe bukin wannan ranan ma manzo Allah bai ba kenan. Ba shi. To na muka samo shi? Ina aka samo shi? In hiya illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Wanda suka fara kago maulidi ana kiransu Fatimiyun. Fatimiyun na ‘yan Rafida ne. Babban su wanda shi ya fara kago maulidi sunansa Izzuddin Al-Mu'izz Lidinillahi Al-Ubaidi Al-Maghribi, wani mutumin Morocco ne. Kowa Ismail sun ce ya zo. Shi Al-Mu'izz Lidinillahi Al-Ubaidi Al-Maghribi, malum suka ce kharaja min al-Maghrib, daga Morocco ya bullo. Bayan da ya bullo daga Morocco nan ya zo kasan Misra. Da ya zo kasan Misra, aqidansu shine suna dangana kansu da Nana Fatima. Da maluman tarihi suka yi nazarin su, shi Al-Mu'izz Lidinillahi Al-Ubaidin nan kakanninsa Yahudawa ne. Sa'an nan sun yi daula, suka yi ƙarfi, har suka ce ma mutane su su alloli ne. Lokacin da samari ke son su yi tawaye, domin maulidin ma ba na manzo Allah suka fara kagowa ba, su suke maulidin kansu, domin nasara na na Annabi Isa. Da samari da su musu tawaye, kaga she abin siyasa ne, sai aka ce to bar a kago Maulidin Manzon Allah a shawo hankalin samari da shi. To dalilin kago maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan. Amma ainihin karan shi manzon Allah bai maulidi ba. Wannan Fatimiyun al-Ubaidiyun, wannan su suka kago maulidi. Maulidi bai da aya guda ko hadisi wurin Annabi Muhammad. Duba, manzo Allah ya yi shekara 23 years bai taɓa bayanin maulidi ba. Sam ba taɓa bukin maulidi ba. Da in za yi bukin maulidi ma ya kamata mu gane wanda ya fara yi shine manzo Allah. Ko ba ka ba? Sannan ko mu je mu yi nazari mu gano yanda ya yi shi. Da kuma irin dabbobi da aka yanka, da irin taniya taniyan da aka yi, da irin zikiri zikiri da aka yi wannan rana. Ba shi sam. Manzo Allah bai taba yi ba, manzo Allah bai taba maulidi ba. Na ran sai Ubangiji da Allah ya halice ni, manzo Allah bai taba maulidi ba. Bai san maulidi ba. Kaka bayan Allah, maulidi bid'a ne daga cikin bid'o'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin sa, wanda Ubangiji Allah ya gaya muna kan mu yi ma kowa biyayya shashi Annabi Muhammad. Na gaya muku, manzo Allah shi aka aiko mu masa biyayya. Har Allah na gaya muna wa ma atakumur rasulu fakhudhu, abin da manzo Allah ya zo muku da shi fakhudhu, ku riƙe shi. Da Allah zan tambaye ku, cikin abin da manzo Allah ya zo da shi akwai maulidi? Ba shi ciki sam. Manzo Allah bai taɓa maulidi ba. Sannan Allah na gaya muna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. In kuna neman ku yi kwaikwayo, ku yi kwaikwayo da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wurin kwaikwayo da manzo Allah, sallamu irin na manzon Allah, azumi wurin manzon Allah, aikin haji wurin manzon Allah, aure wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maulidi fa wurin Ubaidiyun, ba wurin manzon Allah ba. Kusan ma abin da manzo Allah ya bayanin sa shine man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Lamarina da na zo da shi ga kuji, Man ahdatha, wanda yayi kage, ya kago wani sabon abu, fi amrina, a cikin lamarinmu. Allahu akbar. Fi amrina, a cikin lamarinmu. Wallahi ba da kowa manzo Allah yake ba, da ƴan maulidi yake.
Allahu Akbar.
Ma laysa minhu, abin da ba shi ciki. Manzo Allah ce fa huwa raddun, abin ya koma zuwa gare shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, musu manzo Allah lamarin mu ba shi kan wannan abin, manzo Allah ce fa huwa raddun. Wanda kuma yayin manzo Allah kariya ba aya. Bayani na muke yanga, bayani ne na ilimi na karatu. Yanzu aka sai wani ga duka baki, ina neman na maulidi yake cikin Qur'ani, ba shi. Gani na malam mi komi Qur'ani nan ga. Zan bara kamin Qur'ani, ga Qur'anin nan ga, gashi nan nan. Ina neman maulidi ba shi, yanzu aka ga Bakara nan. Na san ba shi, na sani Allah ya sauke min, na haddace ba shi nan. Ala Imrana ba shi nan, Nisa'i ba shi nan, Ma'ida barin duba, shi ma ba shi nan. An'am shi ma ba shi nan. Tauba ba shi, Yunus ba shi, Taha ba shi, Furqan, Naml ba shi nan. Naml ba shi, barin je Qasas, Qasas ba shi. Ankabut ba shi, Yasin ba shi. Wasafati saffa ba shi. Hamim Ain Sin Qaf كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Ba maulidi. Zukhruf, Hamim والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Ba shi nan. Hamim Dukhan ba shi nan. إنا فتحنا لك فتحا مبينا Ba shi nan. Barin je Hujurat, Hujurat, kai Hujurat ma san da Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Wanga ayan gama yana kalubalantar maulidi. Kaka shiga gaban manzo Allah. Bai maulidi ba shaka ce ni na yi. Ka shiga gaban shi. Ba shi nan. Qaf ba shi. والطور ba shi. والسماء ذات البروج shi ma ba shi wurin. Akwai farkon ayan da ya sauko, barin duba shi ko shi yana wurin. اقرأ باسم ربك الذي خلق Ba shi, ba shi. قل أعوذ برب الفلق Ba shi nan. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ba maulidi cikin Kur'ani tun daga farkon ayoyin har ƙarshen ayoyin, tun daga farkon surorin har ƙarshen surorin. Ya ku masu maulidi, tambayan ku nike yi wo. I'm humbly asking you, I'm not insulting you. Maulidi, celebrating the birth of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. I'm humbly asking you, please, can you provide a proof? Just one hadith, just one ayah, a verse. Bashi. Ina yake? Bashi. Yanzu aka sun yi hushi. Sun yi hushi, kuma ba fushi ba fada ba ne. Ibadan kan nan, mu Ahlus sunna muna son mu gane kwanan da yake, lungun da yake, zo ka muna bayani mu gamsu. Bashi. Zo ka muna bayani manzo Allah yayi ranan da yayi da wanda suka yi taron, bashi. To mun gama da Annabi Muhammad. Sahabban Annabi Muhammad, al-khulafa'ur rashidun wa man ma'ahum min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam lam yahtafilu bi maulidin nabi. Sahabban manzo Allah ba wanda yake son manzo Allah ya kai su, sun fi kowa son manzo Allah. In ya tufa miyau bai kaiwa kasa, suna rabawa. Ya taɓa boli ya ajiye wata tasha, ya yi kafo wani ya sha, an jefo mashi, sahabi ya tumo ya tare. Karfe ya taba shiga Cikin kumatun manzo Allah, sahabi ya doki hakorinsa ya sa hakorin ya kare, karfen bai fito ba, ya ce sam in hakoran da su ta karewa, shaidar su ta karewa, shi na fi da wannan karfen.
Allahu Akbar.
Abu Ubaida bin Jarrah, Talatu bin Ubaidillah, manzo Allah bai iya tafiya, ya goya Annabi Muhammad yana gudu da shi. Ali ibn Abi Talib shi ya kwana wurin manzo Allah ranan da mushrikai da su zo, wani bi kai da ka gudu. Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ranan da aka dora da manzo Allah kashi bayansa, ita ta zo ta fite. Ga Khadija ta fi kowa son Annabi Muhammad, manzo Allah ya fi kowa son ta, sananin soyayyanta ma ya aure ta, bai taba kara aure ba shan da ta mutu. Kai bayan Allah, ga diyan manzon Allah bai yiwa ma a musu kishiya na manzon Allah kawai. Ga Zaid, ga su Usama, ga sabon Annabi Muhammad, wanda in soyayya ne baka isa ba, naka ma bai kusa ba, amma mu sahabi guda wanda yayi maulidi. Maulidi, duk wanda yayi da'awan maulidi addini ne, har yana yi da'awa zuwa ga kiran wannan addinin, har yana inkarin waɗanda suke ganin cewa maulidin ba addini ba ne, yana da'awa kansa arne ne.
Allahu Akbar.
Kawai yayi ridda, ya kare. Domin yanzu ka ajiye matsayinka matsayin Allah da manzon Allah. Ya hukuncin wanda ya ajiye matsayinsa matsayin Allah da manzon Allah? Allah da manzon Allah suke shar'anta muna, ba wanda ke shar'anta muna sai Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.